Wannan ziyara da aka kawo ta a wannan lokaci wanda yake mawuyaci. Wannan lokaci ana waɗansu ba su da ita kunnen ƙashi ne da su masu ɗaukar hoto. An ce a bari ku ji kuma za a tura a waya. Saboda haka ina yi muku barka da zuwa, ina godiya ƙwarai. Musamman ganin wannan tafiya, tafiya ce ta matasa, mata da 'yan kishin ƙasa waɗanda suka zaɓi su bi wannan tsari na aƙida a maimakon su tafi su je su karɓi kuɗaɗe wanda ake rabo. To ina son in gaya muku cewa duk inda kuka ji ana rabon kuɗi, mun yarda da ku, ku yi sojan gona. Idan kuka je suna rabawa ku danƙa, domin kuɗin ba na gidansu ba ne. Dukkaninsu kun san tarihinsu, mun san tarihinsu. Sanda suka shigo ba su shigo da komai ba, duka kuɗaɗen jama'a ne. A nan nake daɗe muku godiya, musamman ina fara da mutanen Fagge. Fagge, mutanen Fagge, ku ɗaga hannun ku gani haka. To ina so muku godiya kuma in sanar da ku cewa wannan ziyara taku ta ƙarfafa mana gwiwa ce, kuma gwiwar mu tare da ƙarfi. Irin wannan ibtila'i dama ba yanzu muka fara ganin sa. Mun gan shi a baya, tun lokacin ma ƙarfinmu bai kai kamar wannan ba. Kuma Allah ya taimake mu, wannan jarrabawa, duka jarrabawa da aka yi a baya, Allah ya taimake mu duka mun ci jarrabawa. Wannan tsari wanda ya shigo na butulci na ƙarshe, wanda 'yan Kwankwasiya suka sawa 23 ga watan 1 na kowace shekara ranar butulawa ta duniya. Saboda haka muna gode muku mutanen Fagge, kuma zuwan nan naku ya tuna mini da mutane da yawa a Fagge wanda yake na tabbata inda suna nan da rai da an gansu a wannan wuri. Musamman an yi magana ta Alhaji Muhammadu Ɗangala. Ɗangalan, Allah ya ji kansa, Allah ya masa. Ɗangalan, tun da muka fara siyasa 1991, su ne iyayenmu, su ne shugabanninmu. A harkar rayuwa da muka yi, ya riƙe mu cikin mutunci da daraja. Duk da wasu lokatai, musamman lokaci ɗaya ba na manta, lokacin PDM. Lokacin PDM da ta zo, lokacin mu muka sa ta a Constitutional Conference, da ni da sauran shugabanninmu, musamman Shehu Musa, Janar Shehu Musa Yar'adua. Da muka dawo nan, mun zo mun zauna har Allah yi wa shi Alhaji Shehu Musa rasuwa, muka bi tsari a ƙarƙashin Alhaji Lawal. Mun yi abubuwa da yawa har aka zo aka wuce ba a yi mana rijista ba, aka shigo da PDP. PDP muka shigo wannan tsari. A wannan tsari, kamar inda wasu daga cikinku suka sani, mai girma Alhaji Muhammadu Ɗangalan yana goyon Alhaji Mutari Zimit, ni kuma wasu daga ciki suna goyon bayana. Haka aka yi wannan da muka shigo daga ita PDM ɗin zuwa ita PDP, aka zo aka yi zaɓe, Allah ya bani nasara, muka zo muka ci gaba da ayyuka da tafiya ta alheri.
Amma dai babban magana ita ce, babanmu Ɗan Galam, mun zauna lafiya, mun rabu lafiya. Mun rabu lafiya. Ba na mantawa wani kamfen da muka je, ina jin Kunci ne. Ba yadda bai yi ba sai ya hau podium inda muke magana. Lokacin rashin lafiyarsa ya yi zafi. Ba yadda ban yi da shi ba, sai da muka haɗu muka ɗauke shi muka ɗora shi akan podium. Ya yi maganganu wanda suke da ƙarfafa gwiwa. Ba a daɗe ba Allah ya masa rasu. A al'ada irin ta tamu, duk wanda ya rasu a cikin active service, kamar yadda muke faɗa, a duk shekara mukan kai masa kayayyaki na sallah, ƙarama da babba, wanda Alhaji Muhammadu Dauda Ɗangalam, mu a gurinmu Allah ya karɓi ransa a cikin active service. Waɗanda suke zancen ko an ci amanarsa ko an yi wani abu wanda yake da ɓatanci, ina so su saurari wannan ko su je su tambayi mutanen da suke gidansa. Duk magana ce ta ɗan siyasa wanda ya rasa abin da zai faɗa a kan Kwankwaso, sai ya kawo wannan. A nan nake son in kawo maganar Malam Musa Gwadabe, wanda shi ma yana da alaƙa da wannan ƙaramar hukuma ta Fagge. Ga wanda bai sani ba, tun da muka fara alaƙa da Malam Musa, bai taɓa gaya min wata magana baƙa ba, kuma har muka rabu da shi ban taɓa gaya min magana baƙa ba ko huda guda ɗaya. Ko da za su ban mu su koma ACN, sai da ya kira ni ya ce gashi gashi wani babban mutum nasa na Abuja yana neman ya koma ACN, don Allah da Annabi ya haƙuri. Zai koma, amma za mu ci gaba da mu'amala. Kusan kowane lokaci makusantansa sun sani, ko a nan a Kano ko a Abuja yana minista, ko lokacin da ya ban minista a gidan Alhaji Sani Zangon Daura, har Allah ya masa rasuwa, muna tare da shi. Har Allah ya kawo lokacin, musamman lokacin rashin lafiyarsa, har Dubai na je na duba shi. Nan ba daɗewa ya zo kafin ya rasu na ya zo daga gidan Alhaji Aminu Ɗantata, shi ma Allah ya ji kansa, ya zo nan muka daɗe da shi. Tun daga wannan lokaci ba mu sake saduwa da shi ba, Allah ya masa rasuwa. Shi ma Malam Musa yana ciki, ya mun rabu da shi na active service mu a lissafin Kwankwasiya. Kuma duk sallah da babba da ƙarama yana cikin waɗanda ake kaiwa abubuwa wanda ba sai na gaya muku su abu kaza su abu kaza ba. Amma dai abin da muke ganin ya dace da mutuncinsa da darajarsa, har yanzu ba mu fasa ba. Kuma ba ma sa ran in Allah da in dai muna da hali za mu fasa. Kuma wannan al'ada ce tamu tun lokacin SDP muke tafiyar da wannan abubuwa. In wani ya ce an ci amanar Musa Gwadabe, a yaushe, a gidan suwa? Mun zauna lafiya, mun rabu lafiya, har yanzu muna kula da daidai gwargwado abin da za mu iya a kansa saboda farin ciki da shi da jin daɗi na yadda muka zauna da shi. In ka je ka tambaya wane ne wanda gwamna ne ya kai sunan Malam Musa ya tsaya duk abin da za a yi aka yi, Allah ya bashi minista. Wasu ma suna zaton an kore shi, ba da kori Malam Musa ba sai da suka gama ayyukansu. Aka rabu da su lafiya ko muka zama. Amma sai ka ji mutane 'yan sharri sun shiga gidan rediyo ko suna kan abu suna cewa Rabiu Kwankwaso ya ci amanar Musa Gwadabe. Ina so in ɗauki wannan dama in gaya muku cewa Alhaji Muhammadu Abubakar ne. Ina so ku tsaya ku ji daga gurina. Tunda Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi mutum ne mai daraja, mutum ne mai ilimi, mutum ne gogagge, mutum ne mai lafazi mai kyau, mai fuska wanda ba wani mutum da zai gaji ce ba a san babu shi. Amma an samu wani abu guda ɗaya. Ni da na tashi siyasa sai na shiga wajen su wannan mutane da na faɗa, Musa Gwadabe musamman da Malam Hamisu Musa, Sanata Hamisu Musa, saboda mun fito da kuɗi ɗaya kuma muna da aƙida iri ɗaya, wanda tun kafin san shi yake da aƙida sa nake da aƙida. Bana mantawa ina shugaban ɗalibai a Kaduna.
1978, lokacin National Movement, mu ne yara ƙanana a wannan lokaci wanda muka shiga tsari na National Movement, wanda shine ya haifar da PRP da kuma NPN aka samu matsala. Kullum ina tuna ran da na taso daga Kaduna, na sauka a Ƙarfi, daga Ƙarfi na shiga mota na je Rano, Sanata Hamisu Musa yana kansila. Na je na same shi, na ce to, lokacin babu wayoyi irin wannan. Na ce ga fa halin da muke ciki, ni an yi meeting da ni, kuma ga rigingimu da suka taso, Malam Aminu bai ji daɗi ba da mutanensa, menene abin da za mu? Sanata ya ce ai mu muna wajen Aminu Kano. Na ce to Sanata Alhaji Sanata Hamisu Musa, na gode, na koma Kaduna. Na sake zuwa Ƙarfi daga Rano na koma. Tun daga lokacin nan muke aiki na abin da yake ya shafi harka ta siyasa. 1992, sanda na zama deputy speaker, I mean, na ci House of Rep. Muka je House wajen zaɓe, na ga dukkanin manyan ƙasar nan, har da shi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, domin yana da buƙatar ba wai siyasar Kano ce ko Madabu ba, ta Najeriya ga baki ɗaya su ne za su zaɓe mu. Shehu Musa Yar'adua ya tsaya ya yi duk abin da zai yi, network ɗinsa muka yi amfani da shi na zama deputy speaker. Wannan ya sa muka haɗu kuma ya yarda da ni. Sannan muke constitutional conference da Janar Shehu Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa. Kullum kwanan duniya ba zai taho conference ba sai na zo ya shiga mota. Mu biyu mun yake zama a bayansa, a bayan mota, da direbansa da security ɗinsa, mu tafi wajen constitutional conference. Haka aka yi ta yi har Allah ya sa abubuwa suka taso, yan rigingimu, aka kama shi, kuma Allah ya masa rasuwa a wannan lokaci. Bayan an gama wannan, mun dawo conference, na zo muka soma campaign. A guri na Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, tunda an ce mutum tara yake bai cika goma ba. Babban kuskurensa da wasu na hannun damansa, wasu ma a Jigawa suke, ina jin kun san wasu. Su ba su buɗe siyasa, abin da suke sai suka bi wani layi na santsi da taɓo. Malam Aminu Kano wajen ɓangaren Sabo Bakin Zuwo da kuma ɓangaren suna su ɓangaren. Yayin da aka zo PF, People's Front, da mu aka kafa lokacin Shehu Musa Yar'adua. Su kuma suka kafa mutanen ɓangaren santsi kusan da bakin su ɗaya suka kafa PSP. Wannan aka zo muka tsayar da Baba Gana Kingibe. Su kuma suka tsayar da Arzika, wani mutumin sa. Saboda mun fi su yawa, aka yi zaɓe, Baba Gana Kingibe bai ci zaɓe. Tafiya ta yi ta tafiya har muka zo PDP, wannan layin yana nan. Lokacin da aka zo campaign, ni na yi takara, Ganduje ya yi takara, Kabir Rabiu ya yi takara. Aka zo duk abin da za a yi aka yi. Kowa ya sani da na ji mutane suna ƙarya, wani ma cewa yake shi ci zaɓe. Ka ji shirman banza, shirman wofi. Na sa ɗauko mun takarda, za a nemo ta, Allah ya za mu buga. Dukkanin waɗanda suke yin ƙarya wani lokaci ya daɗe, duk wannan ba damuwa ba ne. Amma na son gaya muku cewa ran da aka zo aka yi primary election, Allah ya tabbatar mun da ita kuma da rinjaye ba kankane ba. Ran da aka je wannan manyan duk suka zo suka haɗu, wanda da yawa daga cikinsu Allah ya musu rasuwa. Wannan zaɓe na shekarar 99, zaɓen 99. Suka zo suka ce ga baki ɗaya da mutane na da mutanen ɓangaren Rimi. Saboda su maganar Rimi, saboda wannan zafi na santsi. Duka ga baki ɗaya, duka Ganduje suka yi. Kuma Ganduje nan da suka yi tantagare ɗan NPN ne, ɗan jari hujja ne, amma saboda ni aka ɗauko, suka ɗauko Ganduje. Duk Wanda yake Santsi da ka sani, tunda har yanzu akwai wasu, ba wanda yi Rabiu Kwankwaso. Dukkanin su mutanen Ganduje suke. Duk kuma kuka duba na kusa da shi, waɗanda suke ba dattawa wanda suka yi, duk mutanen Santsi ne har yanzu ɗin nan da muke ciki. Saboda haka muka yi zaɓe, aka kada su. Bayan an gama zaɓe, muka je gidan aƙida, aka zanzauna, ya za a yi, ya za a yi. Daga ƙarshe da mutanen nawa, su Sanata Hamisu Musa, su Dauda Ɗangalan da sauransu, duk suka yarda cewar a ba Ganduje deputy gwamna. Duk ana ta hayaniya ya ta na gaya musu rashin kunga wannan Ganduje tun kafin wannan abin ina zaune a Hilton, ina zaune a Hilton, a saurara, tun da na zama deputy speaker day one har muka gama, lokacin babu gidaje a Hilton na zauna. A nan Hilton ya zo ya same ni da ɗaya daga cikin last born ɗinsa, cewar gashi shi ne kaza, shi ne kaza. Duka da muka ci gaba da mu'amala da shi, kullum zai zo ya gaishe ni, kullum da waɗansu abubuwa, in ya zo da wani abu ma za mu tafi shi. Har aka zo lokacin soja, muka yi aiki tare, Allah ya bashi kwamishina. To wannan da aka zo primary, yayin da muka zo na DPN, lokacin ni kaɗai nake shi na kwamishina. Yayin da aka zo PDP, rana ɗaya sai mun waye ce zai takara. Na ce ka yi takara. Aka zo aka yi takara, aka zo muka samu sakamako mai kyau. A ƙarshe da muka cin, aka zo aka ce ya za a yi, kowa yana cewa a bashi a gidan aƙida. Daga ƙarshe na ce da shi, Gallu da zo nan. Muka shiga wani ɗaki. Abin da na gaya man na farko, na ce kaga mun yi mu'amala da duk da saka same ni ina deputy speaker na House of Reps a nan ka sani, baka san ni ko ma'aikacin gwamnati ko wani abu, kuma yanzu maganar siyasa ake yi. Amma tun da muke da kai ba mu taɓa magana na cewar waye babba ba. To ga wani mahaɗa mun zo, kafin in ce na yarda da wancan mutanen, ka yarda ni ne babba? Saboda abin da yasa, a saurara, idan ba dan yayi takara da ni ba, wannan ma bata taso ba. Amma tun da yayi takara, ina zaton zai ci zaɓe. Kaga ya kamata a warware. Na sa masa dukkanin conditions, ice ya yarda. Na ce to in mun je ka gaya musu a falo. Muka je, duk abin da za a yi ya faɗa musu. Daga ƙarshe na ce je kawo takardunsa. Wasu ma cewa suka yi ba a yi firamare, wasu ma cewa suke yi shi ya ci. A inda nake da shugabanni a wannan lokaci a jihar Kano, irin su Muhammadu Abubakar, ba da neman laifi ba, saboda wannan maganar Santsi da tafi, wai ba a yi ba ma, Turimi suka ce a ba. Kamfen da muka yi, na tabbata Alhaji Muhammadu Abubakar ni a fasan yana so, amma saboda wannan sun zafafa, kuma har yanzu wanda suka rage wannan abin yana nan su. Wasu daga cikin suka ga jar hula kamar su mutu, ba sa so su ji maganar jar hula. To wai ma ba a yi ba ma, su Muhammadu Abubakar ne suka ce a bani. Ta ina wannan za ta yi? Akwai wata rana Alhaji Muhammadu Abubakar ne ya zo Government House. Na ce ranka daɗe, abubuwan da kake mu, ni ɗan ƙarami ne, me nema majalisa ta ƙi zama lafiya. Lokacin Speaker Gwarmai, ba idan yaƙin da ba a yi ba, kullum kwanan duniya tun daga safe elders ɗin suna cikin Government House, ana faɗa, ana rigima. Kusan Gwarmai ina tare da mu yanzu, na sani ina son tafiyar mu, amma na faɗa tarihi mu gabaki ɗaya mata da suke yawo da mutanen da shi kansa Alhaji Muhammadu Abubakar. Kullum rigimar safe daban, rana daban, da daddare daban, amma Allah ya taimake mu, duk wannan yaƙin da ake, mutanen gari ba sani ba ma, muna ta ayyuka, mutane ba su san da wannan rigima. A wannan lokaci duk wani abu da ya taso sai an zo Santsi tabo.
Ba na mantawa, Allah ya ji rai, ran da sun rasu, da aka zo aka raba gida uku, Rimi shi ne da bamu da sauransu. Kuma na so in faɗa cewa shi kansa mai girma Malam Musa Gwadabe, akwai wanda yake kurkusa da shi na ɗan mutane Zubairu. Duk abubuwa ba idan rigingimun da ba a yi ba a wannan lokaci, amma dai Allah ya tabbatar mana aka yi abubuwa dai waɗanda suke ya dace da wani. Mutane wanda suke son su juya tarihi. Bai kamata ba. Muna nan da rai. Bari gaya muku wani abu guda ɗaya, wanda wata daga cikin ku na tabbata mafiya yawan kuwa mun sani. Akwai wata sallah, na manta ta kowace shekara ce, ina minista. Ba na zuwa garin nan, iyakaci na Kaduna. Ina zauna a Kaduna, aka yi sallah wanka shekari aka gayyace mu polo wani ko fifth checker ne nan hanyar Jos. Bayan mun gama ranar 10 ana gobe ko jibi za a yi irin 'yan mazan jiya ɗin nan, ana yi 15 January. Na zo nan zan koma 13 ga wata, zan koma 14 ga wata. A ran nan Allah ya ji rai aka je aka kashe matan Muhammadu Abubakar Rimi a cikin ɗakinta. Da safe na farka na ga wayoyi babu iya. Na soma na buga na farko, abin da ya fara cewa da ni, siyasa ta zama haka? Na ce mai ta zama? Yanzu mutane kun shirya an je an kashe matan Abubakar Rimi? An kashe ta yi ce an kashe. Wannan ya wannan buga wannan ya bugo mu cewa ake kar ka yadda ka je gidan Muhammadu Abubakar. Domin ana zargin kai ne Rabi'u Kwankwaso ka kashe ta. Na zo 13 ga wata, zan koma 14 ga wata. Duk mutane karkaje karkaje. Na ce to ni ya za a yi Muhammadu Abubakar ne ya rasa matarsa sannan a ce wai kada in ji ana zargin ni ne na kashe. Na ce sai na je, tunda na san lokacin da ina kewaye da sojoji, na san ba abin da wani zai iya a saurara. Saboda haka na je gidan, tun daga inda muka ajiye mota ake zagi na, na ci amana, na kashe matar Rimi, ni ne na je na shiga gida, ni ne na je na yanka. Na je na zauna, aka shiga muka je sitting room na gidan Abubakar Rimi. Muka zauna, na samu su Musa Gwadabe da sauran shugabanni. Muka zauna, ga ta a ƙasa a kwance an rufe ta da bargo. Ina zaune aka ce duk mu sauka mu tafi ɗaya, akwai falonsa a waje kamar masallaci ɗin nan. Muka je muka zauna a nan. Kuma gobe zan koma ko kuma ran nan dole in tafi. Gobe za a yi irin makala fulawa nan da ake yi fare da anan a yi bincika a matsayina na ministan tsaro. A yi jana'iza ba a yi jana'iza, a yi jana'iza har yamma ta yi, har magariba. Wannan Malam Musa ɗin, saboda na gaigaya musu na da uzuri na zo, amma a yi da na yi komai dare zan tafi. Muka je a ƙarshe dai wata dalilai ya sa ba a yi jana'iza da wuri. Mutanen wurin suka ce tashi, na tashi na tafi. Da safe aka yi wannan taro. Maganganu Kano ana ta cewar da ni da mai girma Aminu Babba Sarkin Dawaki, mu biyu ne muka kashe. Shikenan wata rana bayan kwana 2 ko 3 na je gina muka karɓi waɗansu baƙi da Obasanjo. Sai Obasanjo ya riƙo hannuna. Minista, na ce sa, na turo maka IG ya zo gunka. Na ce bai zo ba. Yace to ka je ka tunabe shi. Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya rubuto takarda da hannu, shafi shafi, amma duk abin da yake cewa taƙaice shine kai ne ka kashe matarsa. Na ce to, na tafi na buga IG waya, na ce zo ofis. Ya zo muka zauna da shi.
Ya ɗauko min takarda, dama ya kwafe ya bani. Amma kafin mu rabu da Obasanjo, sai ya ce, "Kana da lauya mai ƙwari?" Na ce, "Ba na ji." Sai ya ce, "To zan baka Afe Babalola," wani babban lauya ne yanzu, shine mai jami'a can a Jos. Na ce ku daina ɗauka ko? Za a sa wannan a cikin rediyo kowa ya. Saboda haka ya ce tafi, zai turo mu Afe Babalola. Afe Babalola ya zo, muka yi magana. Ya sa lokacin second in command ɗinsa shine Awomolo, wanda har yanzu shine lauyan mu. A saurara. Ina ji mutane da yawa san wannan ba ko?
Gaskiya ne.
Saboda haka muka zauna da su, muka ba da amsa. Aka rubuto Muhammadu Abubakar Rimi. Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya rubuto amsa. Abin na muka amsa muka kai masa. Sai ya sake rubutowa cewar shi fa ina nan akan bakansa. Da ni da Aminu Babba. Ni a lokacin saboda gata ba a tsare ni ba. Amma sarkin dawaki, watakila ba ku sani ba, ya yi watanni, na zaton watanni ya yi a kulle. Akan da ni da shi muka kashe. A ƙarshe ana nan a tafi can a binciki can, a tafi can a binciki can, Allah ya kawo a gida aka samu wanda ya kashe. Aka kai shi kotu, aka yi ban san an yi hukunci, Allah ya fitar da mu. A cikin wannan, ana cikin wannan abubuwan, ba na manta wata rana ma mutanen Takai, lokacin ana dawo dawo. Muka sa rana za mu je Takai, kowane mako muna zuwa local government biyu, Asabar da Lahadi. A wannan Asabar da Lahadi da Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi zai rasu. Za mu je Takai. Mutanen Takai suka zo suka ce wannan rana suna da kasuwa. Saboda haka su ba sa so. Na ce da su ba yadda zan yi. Ban hana ko ina ba, ban canja timetable ba. In canja Takai. Aka yi, aka yi. Daga wuta ta yawa da sai na ce na yarda. Sai muka canja muka tafi dajin Gabasawa. Bayan mun dawo daga Gabasawa, mun dawo gida muna cin abinci. Sai wani bugo waya. Da so in faɗi suna, amma suna ɗaya daga cikin wanda suka koma gwamnati yanzu. Shi ba zan faɗi suna ba tunda kar ya je ya ce ƙarya ne. Muna zaune, muna zaune, sai aka sake bugo waya. Suka ce yanzu wannan siyasar ta zama haka? Yanzu a ce Kwankwaso shi zai kashe Rimi? Ba dan Allah ya sa mutanen Takai sun ƙi yadda da saboda suna da kasuwa ba a wannan hanyar ta Takai. Allah ya masa rasuwa. Amma duk da haka gani suke yi a lokacin farko farko abin cewa mu ni ne na sa. To duk waɗannan abubuwa, abubuwa ne wanda suke tarihi. Amma me? Amma har muka rabu da Alhaji Muhammadu Abubakar, ban taɓa zaginsa ba, ban taɓa rigima da shi ba, amma abin da na sani shine Allah ya ba shi daraja, amma kuma ya samu dama ta rungume mu gabaki ɗaya matsayin mu na 'ya'yansa. Allah bai sa suna da wannan tunani. Wannan rauni ne mu a gurinmu, amma har yanzu su da shi da dangin waɗanda suke wannan abu, in kai ba ɗan santsi ba ne ba, kai ba mutum ba ne. An manta yanzu 'yan santsi wanda suka yi santsi yanzu 'yan kaɗan ne suka rage. Tunda dukkanin su yawancin su duk iyayenmu ne da manyanmu, yayyenmu na siyasa. In mutum ya zo ya ce an ci amana, to ta amana wannan cin amanar da muke, ko ba ita suke magana ba? Nan gaba zan yi maganar sanata. Sanata ba ko ba ɗan taɓa muku da su.
Taɓa mana.
Don na son gaya muku, Ni da sanata tun yana kansila a Rano, ba mu taɓa musu. Mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai daraja. Komai tare muke. Inda yake da nake da rauni yana taimaka mu, inda kuma na gani ma zan shigo in taimaka. Haka mun tafiya kafaɗa da kafaɗa, amma a matsayin shekarunsa da mukaman da ya riƙe shi ne babba. Dan wani abu ne ƙanƙanin ya faru wanda kullum har ya rasu ina cikin rashin jin daɗi. Wata rana sanata da daddare muka rabu da shi, dama safe dare duk muna tare. Muka yi sallama da shi, gobe zai zo za mu je wani guri a Abuja. Da aka zo lokacin ya zo, ina zaune a falo da mutane da yawa, sai na ce bari in gama da mutanen nan, sannan shi da za mu fita da shi a mota in je in ɗauke shi mu. Sai aka samu wani matsala. The first time da zan iya tunawa, ya je da iyalinsa wannan gida nawa a Abuja. Kuma ba haka muka rabu da shi ba. Ashe ya canza ra'ayi. Saboda haka aka rubuto min sunansa, shi ne ma na fari. Amma saboda za mu fita da shi, sai na ce bari in gama ganin mutane. In na gama ganin mutane, to shi kenan sai in je sai mu fita duk da zancen da za mu yi. Ashe ya zo da iyalinsa. Iyalinsa aka kai ta sama wajen mai ɗaki na. Sai aka je aka tara suna sallah. Sai suke ganin kamar wani shiri aka yi. Ita ba a ganta ba a can, ni kuma a nan kowa na gan shi har ƙarshe, ni kuma ganiya. Na fito da tambayi su ɗin nan. Sanata ya shigo, suka ce ya fita, ya fita, ya ce ya fita. Ne sanata ya ce buga masa, ya buga masa, ya ce sun yi nisa ba za su dawo ba. Na buga, na buga, ya ki ɗauka. Na rasa yadda zai. Tun wannan mutane da yawa sun shigo, har su sarkin dawaki ɗin nan, a ba shi haƙuri. Ya kasa haƙuri. Ba da niyya ne masa ba. Abubuwa suka zo suka cakuɗe har ya samu rashin lafiya. Ba yadda ban yi ba, musamman da shi dai wannan Malam Musa Gwadabe. Ya je gidansa yawa Allah yawa Annabi, Sanata Hamisu Musa ya dan kai shi asibiti. Ya ƙi haƙura, na nuna ba niyya ta ne ci mutuncinka ko in yi maka wani abu na ƙasƙanci. To amma dai har ƙarshe dai Allah bai sa mun samu daidaito da shi. Wannan ni ma babu wata amana da ya bani har zuwa ran da izo gidana a wannan ran nan farin ciki yake yi da ni, ni ma farin ciki nake da shi. Amma sha'ani na iyali abubuwa ne sai haƙuri. Saboda haka wanda suke yawo na ci amanar Sanata Hamisu Musa, ya kamata su yi tunani. Amma na sani a siyasa duk abin da za a yi, musamman inda muka kakare wasu a Kano, su ɗora mun laifi, ko da babu laifin za su yi ta ƙoƙarin su ɗora mun laifi. Abin da ya sa na so na yi wannan bayani, saboda wasu suna son ma su canza tarihi, wasu suna faɗa tunda wannan abu ne ban taɓa gaya wani ba, amma a nan na ga ya kamata wa'anda suke musamman ku masoya ku sani. Amma ina son tabbatar muku da cewa ba za su daina sharri ba. Amma daɗin abu shine idan an yi abu an yi rufe shi tashin hankali ne. Idan ba a yi ba kuma aka ce ana son a mai da shi an yi, shi ma babban matsala ce. Ni Rabi'u Kwankwaso mutum ne kamar kowa. Dama na samu wanda waɗansu da yawa sa'o'i na ko na sama da ni ma ko na dama na ƙasa da ni ba su samu. Ba zan ce ba ni da laifi ba, ba zan ce ban taɓa yin wani abu na kuskure ba.
Amma maƙiya har yanzu suna nan suna nema, wasu ma sun shiga laboratory sun sa gilashi suna nema ina za su samo laifin Rabi'u Kwankwaso. To alhamdulillahi, in ma da shi Allah bai nuna musu ba. Kuma wannan shekaru da muka yi a cikin wannan sarƙaƙiya har aka kawo wannan lokaci, to sai mu gode wa Allah, domin ba kowa ne ya samu irin wannan dama ba. Don haka waɗanda muke cewa sun ci amana, su ma suna da ya kamata su koyi. Duk rigingimin nan da muke shiga da kiyayyen nan da ake nunawa, wanda abin da yake faruwa yanzu ma darasi ne. Ni ba kuɗi nake ba mutane ba, wani ma ya zo nan da ruwansa zai zo ya sha, domin ruwan da muke bayarwa bai zai isa kowa ya samu ba. In abinci muke bayarwa ba kowa zai samu ba, kowa zai ci abincinsa da sauransu. In ban da Allah, waye zai? A wannan lokaci, lokacin da mutane koya suka samu dama suka ga kuɗi, idan su sai ya buɗe. Saboda haka nan nake so in tsaya, lokacin sallah yayi. Ina gode muku kuma ina fata Allah ya kai ku gidajen ku lafiya. Mutanen Bebeji, na yi murna da ganin Alhaji Jibrin ɗan abu. Wannan Alhaji Jibrin ɗin su ne iyayenmu, su ne shugabanninmu a cikin wannan harka. Da shi da Alhaji Isiyaku Bebeji, in ana maganar Kwankwasiya, su ne headquarter a Bebeji Local Government. Duk wani wanda ya taso, ‘ya'ya ne, ƙanne ne da jikoki. Saboda haka muna gode maka, muna addu'a Allah shi gaba da baka lafiya da yawan rai da amfani. Wa'anda suka rasu, musamman shi Alhaji Isiyaku, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Kuma abubuwan da suka faru a dukkanin wannan ƙananan hukumomi, muna gode wa Allah. Wataƙila ba wani sai ya shiga zama da suka faru a yanzu ba can ƙarshe kuma za a kasa. Aminu ne ko? Abdullahi ne? Ina Abdullahi? Yana nan ciki? Ko ya yi kyau? Kun ga wannan ‘ya'ya ne, muna sa ran Allah da jikokinsu ma sai sun zo sun yi Kwankwasiya sun samu nasara. Na gode jama'a.